Muna jan hankalin 'yan uwa don Allah, waɗanda suka yi katin zaɓe ba su karɓa ba su je su karɓi katunansu. Katunan zaɓen nan suna nan da tarin yawa na mutanenmu da yawa da ba su karɓa ba. A shi kuri'arka da za ka je ka kaɗa ba za ta sa wani ya zama shugaba ba, amma za ka yanke uzuri hatta a gun Ubangijinka. Ba da mulki hurumi ne na Ubangiji, amma tun da ka samu kanka a wani yanayi da za ka iya yin abin da za ka yi, to ka tashi ka yi iya abin da za ka yi. Kyakkyawar manufarka, kyakkyawar aƙidarka, tausayinka ga al'ummarka, wannan shine abin da Ubangiji zai duba ya maka hukunci da shi. Waɗanda ba su karɓi katunansu ba, don Allah su je su karɓi katunansu. Ranar zaɓe kowa ya fita ya je ya yi zaɓe. Ku zaɓi shugabanni masu gaskiya da amana. Kar ku yi zaɓe don abin duniya. Babu wani kuɗi da za a bayar a harkan zaɓe, kowane irin kuɗi ne, da ba a ba da shi a baya ba. Ba kuɗin ba, waɗanda aka ba su kuɗin ma ba su ɗore ba, balle kuɗin da aka ba su. Ku yi zaɓe ta manufa da aƙida. Ku dubi al'ummarku, ku dubi ƙasarku, ku ƙaunaci ƙasarku, ku ƙaunaci al'ummarku. Ka ba da iya abin da za ka iya bayarwa, abin da Allah ya hukunta, wannan ba za a zarge ka kai ba. Allah ba zai tambaye ka me yasa ba a yanke hannun ɓarawo ba, amma kai an kallafa ma kar ka yi sata. Kamar yadda muka ambata sati 2 da ya wuce, insha Allah cikin kwanaki masu zuwa akwai laccar da za mu yi game da tinkaran zaɓe da muka yi mishi take da ku zaɓi cancanta ku bar jam'iyya. Ku duba mutane 'yan arziki, ku daina cewa ba za ku zaɓi mutane ba sai suna da kuɗi. Idan ba ku ajiye siyasar a ba ku kuɗi ba, ba da ku yi ta'asiri ba har abada, ba da ku yi mutunci ba har abada. Yau al'ummar mu ta kai ta samu wayewa cikakke, babu wani mutum kowaye shi duk kimarsa da al'ummar mu bata fi mana shi ba, ko akwai shi? Babu shi. Ku je ku karɓi katunan zaɓenku kuma ku tsaya ku kaɗa zaɓe. Manufarku ta zama ita kuke so ku gina, ba kawai rayuwarku ta yau ko ta gobenku ba. Ku yi tunani akan makomarku da makomar 'ya'yanku. Ka yi tunani akan makomarka da makoman 'ya'yanka. Kar ka yi siyasar da kwaɗayin abun duniya zai sa ka yi da ka yi asara. 'Yan siyasa waɗanda ba su da manufa sun mai da al'umma tamkar kajin da ake zuba musu tsaba. Mutum in yana da kuɗi bai jin ma ba zai ci ba. To ku dinga koya musu hankali. Ya zan mutum duk abin da yake ji in bai dace ba, ko ƙanin ubanka ne, karka zaɓe shi. Karka ce mutum don naka ne, ko ɗan uwanka ne, ko ɗan garinku ne, ko ɗan yankinku ne, ko ya fi kusa da kai shi zai sa ka zaɓe shi. Ka dubi na ƙwarai wadda yake da mutunci, ya san mutunci, sannan kuma yake da kishin al'umma. Idan muka yi haka makanmu, tabbas za mu ga wani abu na alkhairi a cikin al'umma. Idan har yanzu muka ci gaba da cewa iya bukatanmu shine a ba mu kuɗi, mai kuɗi ya zo ya raba, a zaɓe shi, to ba za a rabu da wahala ba. Allah ya sa mu ga wannan zaɓe a cikin alkhairi. Allah ya sa kuma mu ga sakamako na alkhairi. Fatarmu, al'ummarmu da ƙasarmu.
Duk abin da za mu jure, da mu iya jurewa domin ci gaban ƙasar da al'ummarmu. Duk kuma abin da za mu samu yau gobe ya ƙare, bai zan mai albarka ba matuƙar mun cutar da ƙasar, mun cutar da al'ummarmu.